بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta yada bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan karatu da muke gabatarwa daga masallacin koyarwa na wato asibitin tarayya da ke jihar Gombe. Yau 25 ko 26 kai ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin Suratul Araf, kuma muna fassara ne akan ayar da take magana akan ayata 187, wato ita ce yas'alunaka anis sa'a. Mun yi maganganu da dama akan wannan, amma dai ba mu karkare magana akai ba sai lokaci ya ritsa mu a wancan zama da muka yi. Da haka mun ga yadda malamai suka ta saɓani akan yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Sannan mun biyo da hadisai irin waɗanda zaka ji ana yi wa manzon Allah tambayar lokacin tashin alkiyama, kuma da irin amsoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Mun zo kan wani hadisi wadda wato hadisi na wanda Imamu Ahmad ya faɗa, kuma wannan hadisi din wannan hadisin ya yi magana akan gamuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a daren da Allah ya yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya gamu da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Musa da Annabi Isa, suna muzakara, shine batun kamar tattaunawa akan tashin alkiyama. Mun karanta, mun yi gab da kare hadisin, lokaci ya ritsa ba mu kare sa ba, haka muka tashi. Suna muzakara akan al'amarin tashin alkiyama, aka mai da al'amari zuwa ga Annabi Ibrahim, ya ce bai da ilimi akan wannan, Allah ne kadai mai iliminta. Sannan aka dawo da Annabi Musa, ya ce shi ma la ilmala, ba shi da ilimi tare da ita. Aka koma ga Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce shi Ubangiji ba zai iya faɗin wajabcinta ga lokacin ba, don ba wanda ya san wannan sai Allah. Amma cikin abin da Allah ya masa alkawari wanda zai faru da shi kafin alkiyama ta tsaya, shine Dujal zai fito a ƙarshen zamani. Idan ya fito zai tarar da Annabi Isa, gamuwarsu ke da wahala, Dujal zai zamanto narkakke kamar matacce, wanda kuma ya nuna cewa Allah ne zai halakar da Dujal, ba shi Annabi Isa ba. A cikin hadisin haka ya nuna Allah zai halakar da Dujal a lokacin da ya ga Annabi Isa. Har ma dai ya ƙara da cewa kafiri ko Bayahude zai iya ɓuya a gindin wata bishiya ko gindin dutse, dutsen zai yi magana da izinin Allah, ko bishiyar za ta yi magana da izinin Allah, ta kira musulmi ta ce ga wani kafiri ya zo ya yaƙe shi ko ya kashe shi. Bayan wannan, idan wannan abu ya faru, mutane za su zauna a cikin gidajensu kamar yadda suka saba. To nan kuma ana cikin wannan zama sai ga Yajuju wa Majuju, su kuma za su fito. Su za su farko ne ta kowane irin nahiya a cikin duniya, za su farko su shigo, za su taka ko'ina garuruwa, illa abin da aka togas. Babu kuma wani abu da za su je a kansa sai sun halakar da shi. Ba za su wuce a kan ruwan mutane ko kogi ko wani abu ba, face sai sun shanye wannan ruwan. Sa'an nan mutane za su koma ga Annabi Isa, sai su kai kamar complain cewa Yajuju fa suna shanye ruwan mutane, ba abin da mutane za su amfana da shi.
Wannan ƙarar za su kai ga Annabi Isa. A lokacin shi kuma Annabi Isa zai yi addu'a, ya roƙi Allah akan Yajuju, to sai Allah ya kashe Yajuju. Za su faɗi a bayan ƙasa su mace su kuma ruɓe, warinsu ya cika ƙasa da jikunansu da gawakinsu. To bayan wannan ya faru, sai Allah kuma ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan shine zai tafiyar da gawakinsu yadda kogi yake ɗebowa datti, haka ruwan zai zo ya tafiyar da gawawakinsu duka ya afkar da su cikin kogin. Imamu Ahmad yake cewa haka aka ruwaito wannan hadisi daga Harun. To bayan wannan kuma tun saful jibalu, wato za a tumbuke duwatsu a bayan ƙasa. Sannan kuma wa tumaddul ardu maddal adim, za a miƙar da ƙasa miƙaswa. Kaga kenan dukkan tanade-tanade suna nuna alama. Wa bussatil jibalu bassa, wato kenan alkiyama za ta tsaya. To daga nan sai malam ya ce summa raja ila hadisi Hushaym, sannan kuma sai koma baya zuwa ga hadisin wato shi Hushaym. Kamar wannan dai ya katse shi a nan. Shi Annabi Isa ya bayyana irin abin da Allah ya masa alkawari zai faru da shi kenan. Kun ga bai faɗi cewa ya san tashin alkiyama ba ko? Amma ya ce shi abin da Allah ya masa alkawari wanda idan waɗannan abubuwa sun faru, to shi kenan fa alkiyama kuma ta zo kenan. Amma dai duk da haka alamomi ne waɗannan har yanzu su ma har yanzu. Don haka sai ya ƙara da cewa wato hadisin Ushaimi shi kuma da ya zo sai yake cewa anna zalika in kana kazalik, wannan abin da aka faɗa idan ya kasance a haka, to yana son ya bayyana wa mutane fa inna sa'ata, ita tashin alkiyama, kal hamilul mutimmu la yadri ahluha mata tafja'uhum bi wiladatiha laylan aw nahara. Wato sai ya zamanto kamar wata mai ciki ne wanda cikinta ya kai haifuwa, amma danginta da mijinta duka ba wanda ya san da daddare za ta haifu ko da rana. To haka tashin alkiyama zai dawo, ba wanda zai iya sani. Har yanzu dai ana nan akan maganar jiya, la ta'tikum illa bakta, ba za ta zo muku ba sai fuju'a. Waɗannan dukansu an kawo su. Daga ƙarshe aka ce laisa indahum ilmun bi waqti sa'a ala ta'yin, babu wani mutumin da yake da wani ilimi akan ayyana ranar da za a yi tashin alkiyama. Annabi Ibrahim bai iya bayyana ba, Annabi Musa bai iya bayyana ba, Annabi Isa ma wasu dalilai ya faɗa. Wa inna ma raddul amra ila Isa alaihi salam fatakallama ala ashratiha. Sai aka mai da al'amari zuwa ga Annabi Isa, shi ma bai faɗi ranar da za a yi ba. Abin da ya faɗa kawai ya faɗi sharuɗa, alamomin tashin alkiyama. Li'annahu yanzulu fi akhir hadhihi al-umma, domin Annabi Isa abin da ya sa wannan bayanin zai sauko a ƙarshen wannan al'umma din. Daga ƙarshen wannan al'umma Annabi Isa zai sauko. Idan ya sauko me zai yi? Munfizan li ahkami rasulillah. In ya zo kawai abin da zai shine zai zartar da hukunce hukuncen da manzon Allah ya faɗa. Wa yaqtulu al-masih ad-dajjal, zai kashe masihu ad-dajjal. Wa yaj'alu Allahu halaka ya'juj wa majuj bi barakati du'aihi, kuma Allah zai sanya halakar Yajuju wa Majuju da albarkar addu'ar Masihu, wato shine Annabi Isa. Wa akbara bima a'lamahu Allah ta'ala bihi, don haka ya ba da labari da abin da Allah ya sanar da shi. Amma dai har yanzu babu wata magana akan cewa ga ranar tashin alkiyama, inama kawai ya faɗi wato wasu dalilai. Wannan hadisi da ake magana, Ibnu Majah ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi. Wasu malamai sun ce isnaduhu sahih, isnadin hadisin ya inganta, kuma rijaluhu siqatun.
Yana da sika. Amma wasu suna ganin wannan hadisin akwai wasu matsala wato a kansa, ta yadda wasu mutane suke ganin hadisin gairu qawiyyun bi hadhal isnad, wato ba shi da ƙarfin da za a ba shi martabar da ake ba masahihin hadisi saboda wasu matsaloli. Amma dai ala ayyati halin, idan zaka bi hadisai da suke magana akan tashin alkiyama, to za a nuna maka waɗannan matakai da suke da Annabi Isa ya lissafa su, dukan za a zo kansu, wanda kusan za a iya cewa su ne manya-manyan daga cikin alamomin tashin alkiyama: dawar Annabi Isa, fitar rana ta yamma, fitan Yajuju wa Majuju, a bayyanuwar Dujjal. Waɗannan su ne manya-manyan ayoyi da za a iya cewa na alamomin tashin alkiyama waɗanda ba su bayyana ba, kuma za su bayyana ne nan gaba. To sai hadisi na biyu. Qala Imamu Ahmad: qala haddathana Yahya ibn Abi Bukaira قال حدثنا عبيد الله بن إياد بن لقيط قال سمعت أبي يذكر عن حذيفة قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الساعة. An tambayi manzon Allah akan al'amarin tashin alƙiyama, yaushe za ta faru. Faƙala, sai Annabi ya ce: ilmuha inda rabbi azza wa jalla. Ilmin tashin alƙiyama yana nan ga Ubangiji na mabuwayi da ɗaukaka. La yujalliha liwaqtiha, babu mai bayyanar da ranar tashin alkiyama illa huwa, sai shi Allah. Wato walakin sa'ukhbirukum bi mushara bi wato bi musharitiha, sai dai zan ba ku labari da sharuɗanta, amma ba mai iya ayyana ta sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda muka taso daga kan wannan aya da hadisan da ake zuwa, har yanzu ba a samu ranar tashin alkiyama ba. Don haka sai dai a faɗi wasu abu na sharuɗa. Yake cewa babu wanda ya san ilminta sai Allah, ba kuma mai iya bayyanar da ita ga lokacinta sai dai Allah. Sai dai zan ba ku labari da sharuɗa. Wa ma yakunu baina yadayha, da kuma wasu abubuwa da za su kasance kafin alkiyama ta tsaya. Za a ga wasu abubuwa waɗanda za su iya zamantowa alamomi. Sai Annabi ya ce: inna baina yadayha, gaba ga tashin alkiyama kafin ta tashi, wato kamar a ce maka kafin ruwa ya sauko akwai iska wanda take albishir da ruwa ko? To a gaban tashin alkiyama kafin ta afku, Annabi ya ce akwai fitnatun, akwai fitintunu, fitina da za ta yi ta faruwa kafin a tada alkiyama. Sannan wa haraj, da kuma wani abu da ake kira alharaj, kamar yadda zai ba da bayani a gaba. Qalu, sai suka ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, alfitnatu qad arafnaha. Yace ita fitina mun santa, mun san fitina, mun san abin da ake kina fitina. Najin kuma kowa ma ya sani yanzu ko? Yawwa. Sai suka ce: fal haraju ma huwa? Amma shi haraju da kace in fitina ta afku za a samu haraju, menene haraju? Qala, sai aka ce ai, sai ce al haraju bilisanil Habasha. Wannan kamar ba Larabci ba ne, yare ne na mutanen Habasha. Ma'anansa shine alqatlu, za a yi ta samun kashe-kashe. Wato kafin alkiyama ta tsaya, daga cikin alamomin da za su nuna alkiyama ta yi kusa, fitintunu za su yi ta aukuwa. Yanzu wannan kwanora ɗin da ake magana ba fitina ba ce? Wanda duk ta zo ta tsaye da duniya? Eh, wani gurin sai ka ga ayyukan zunubai ta tsayar don an rufe gidajen giya. Karuwai ma sun fara cewa ba customers. Kaga kenan mazinata kowa ya ja. Gidan da ake taruwa a iskanci yanzu duk an tsaya. A gefe guda kuma ta shafi wuraren ibada. Kaga musifa ce, fitina ce. A gefe guda kuma ta tsayar da jigila da zirga-zirga tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin gari da gari, wanda waɗannan zirga-zirgar in ba a samun su, to tattalin arziki ya tsaya, komai zai tsaya. Mai toya kosai ba za ta iya ba, mai sayo kaya daga wani guri ya kawo, mai shiga jirgin sama ya tafiya ba zai yi ba, mai zuwa wasu guran. Kaga duk waɗannan an tsaya, fitina. Kaga kenan fitina ce.
To Annabi ya ce fitintunu za su yi ta faruwa. Bayan fitina kuma ya ce sai alharaj. Menene alharaj? Ya ce huwal qatlu, shine kashe-kashen rayuka. Wato za a yi ta kashe-kashe. To kuma ana yi. Kaga banda ya kukuwa da ake wata ƙasa ta kai hari can. Yanzu kaga duk waɗannan abubuwa sun tsaya, su ma sun dakata. Yaƙin da wata ƙasa da ƙasa ake, kaga su ma tukuna yanzu an tsaya, saboda abubuwa duk waɗannan fitina ta zo ta abu nan. Kashe-kashen rai zai ta faruwa a bayan ƙasa na babu gaira babu dalili. Da wanda ya yi kisa da wanda aka kashe shi duka ba su san dalilin abun ba. Yanzu an kira wanda ya kisa aka tambaye shi me yasa ya kashe wani, shi ma bai sani ba, ba zai iya ba da wani kwakwaran dalili ba. To wannan shine alharaj da zai ta faruwa. To kun ga yanzu duk yana nan yana ta faruwa. Saboda haka kenan kafin alkiyama ta tsaya waɗannan abubuwa za su yi ta faruwa, in ji manzon Allah. Fitintunu za su baibaye duniya, kashe-kashen rayuka babu gaira da babu dalili. Kaga an kashe mutum amma ba a tuna komai, kamar an kashe kiyashi, ba mai jin damuwa. Wanda za ka ga misali kawai ko shekarun nan da suka ɗan wuce ya kai matsayin fa da bom zai tashi kawai, inda ba a gurin ku ba ne sai ku ci gaba da harka, kawai sai a ci gaba. Duk mutanen da ya daga-daga da su ba damuwar mutane ba ne. Yanzu kawai za a ci gaba da nawa ka saya, nawa za ka sayar mu. Kaga rayuka sun zama kamar abun banza, kamar rayukan kiyashi. To haka manzo Allah ya ce fitintunu za su yi ta faruwa kafin tashin alkiyama, waɗannan za su faruwa. Sannan banda wannan kuma wa yulqa bainan nasi at-tanakur, a tsakanin mutane za a jefa rashin yadda, tanakur. Kowa ya ga dan uwansa bai yadda da shi ba. Sai ga mutum yana zuwa amma baka yadda da shi ba. Ya zo har ku gaisa ku yi magana amma dai baka yadda da shi ba. Yanzu haka yana faruwa. Ka gani yanzu an haɗu ma tukunna ba yadda da hannu ma tukunna yanzu ya zama matsala, ka ba da hannu a gaisa ma. Tanakur, kowa bai yadda da, bai amince da ɗan uwansa ba. Kai baka amince da wancan ba, wancan ma bai amince da kai ba. To bayan kashe-kashen rai abin da zai faru kenan, yulqa bainan nasi at-tanakur, kiyayya da rashin yarda da juna zai biyo baya. Fala yakadu ahadun ya'rifu ahadan, kamar ma kusan zaka iya cewa in an haɗu ga jirgin mutane amma sai ka ɗauka ba wanda ya san ɗan uwansa. Kamar ni ban san ka ba, kai baka san ni ba, haka za mu zauna. Ha, to dama ai shine na san ka, kai sallama, ai musafa, ai komai. To yanzu kawai in na ganka hannuna a aljihu ne, ko ba haka ba? Kamar dai ban san ka ba, baka san ni ba. Haka mutane suka dawo, at-tanakur bainakum. Haka nan wato mutane, Annabi ya ce waɗannan abubuwa za su faru a tsakanin al'umma. An gane wannan kenan. Wani hadisin kuma har yanzu akan wannan, qala Waqi' qala haddathana Ibnu Abi Khalid an Tariq bin Shihab qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama la yazalu yazkuru min sha'ani sa'a hatta nazalat. Manzo Allah bai gushe ba yana zance yana ambata wa mutane, wato yana zance yana ambata wa mutane ko yana tunatar da mutane kan tashin lokacin alkiyama, yana tunatar da mutane har Allah ya saukar da yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Annabi bai gushe ba yana tunatar da mutane wannan. Warawahu Nasa'i, Nasa'i ya rawaito wannan min hadisi Isa bin Yunus an Isma'il bin Abi Khalid, wa hadha isnadun jayyidun qawi. Wannan hadisin yana da isnadi mai ƙarfi. Fa hadha an-nabiy al-ummi, ya ce wannan shine annabin ummi wadda ba a koya masa karatu a gaban kowa ba, haka Allah ya ilmantar da shi. Sayyidur rusul, shugabannin manzanni, shugaban manzanni gaba ɗaya, wa khatimuhum, cikamakin manzanni, salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Yace nabiyyur rahama, wato annabin tausayi da rangwame, nabiyyut tauba, Annabin wato tuba, wanda ya zo don ya shafe mutane su tuba su koma ga Allah. Wa nabiyul malhama, wato shine annabin jarumai, ba ragwage ba ne. Mabiyan annabi duk ya kamata su zamanto jarumai, babu rago, saboda annabi ya koya masahabansa shaja'a da jarumta da komai. Duk ka samu mutum rago, to kawai rago ne, amma ba dai ba annabi ya gada ba, saboda annabi jarumi ne ta hanyar sana'a, ta hanyar aiki, ta hanyar juriya, ta hanyar nauyin ɗaukar nauyi, ta hanyar duk abin da ka sani. Mabiya annabi jarumai ne, ba ragwage ake mutane. Wal aqib, kuma annabi shine na ƙarshe wanda aka rufe annabta da shi. Wal muqaffa wal hashiru alladhi tuhsharu an-nasu ala qadamai, shine wanda mai taro mutane, wanda ake tattaro mutane a ƙarƙashin digadigansa. Ma qawlihi fi ma sabata anhu fi sahihi min hadisi Anas wa Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu. Wannan abin da yake son ya faɗa ya riga ya faɗe shi a baya, cewa annabi yana zance wa mutane ga tashin alkiyama har sai da Allah ya saukar da yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha. Yace ka gaya musu innama ilmuha indallah, ilmin tashin alkiyama yana nan a wajen Allah, ba wanda ya sani sai shi. A wani hadisin manzon Allah cewa bu'istu ana wasa'atu kahataini, ni an aiko ni da tashin alkiyama kamar haka, sai ya haka da yatsunsa. Ai bambancin tsakanin kaɗan ne. Wa qarana baina asbu'aihi sababa wallati taliha, sai ya gwama tsakanin yatsarsa sababa, wannan ita ce sababa, wallati taliha da wacce take binta. Kaga bambancin ai dan kaɗan ne a tsakani. Idan ka haɗa yatsun tsakanin annabi da tashin alkiyama ba nisa, shine suna kusa. Wa ma haza, tare da wannan kusanci kullihi dukkansa, qad amarahu Allahu ta'ala an yarudda ilma waqti sa'ati ilai. Duk da kusanci da yake da shi da tashin alkiyama, sai da Allah ya umurci annabi ya ce ya mayar da al'amarin tashin alkiyama wajen Allah. Duk da cewa da aiko shi da tashin alkiyama ba su da nisa, kamar wannan yatsun ne, kaga ai ba su da nisa. Abinda bai kai wannan ba ya kamata zaka iya bayanin sa ko? To amma duk da haka kusancin aiko annabi da tashin alkiyama bai sa annabin ya san ranar tashin alkiyama ba, duk da kusan da yake da ita. Saboda haka Allah ya umurce shi da ya mai da ilmin tashin alkiyama din zuwa ga Allah. Idza su'ila anha, lokacin da aka tambaye shi. Fa qala, sai Allah ya ce masa ka gaya musu innama ilmuha inda Allah, wato ilmin tashin alkiyama yana wajen Allah, walakinna aksaran nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Sai aya ta gaba wadda take kama da waccar, wato yadda kamar annabi sallallahu alaihi wasallama bai san lokacin da alkiyama za ta tsaya ba, haka kuma Allah ya umurce shi da ya bayyana cewa bai san gaibi ba. Qul la ya'lamu, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Qul, ka gaya musu, la amliku, ni ban mallaka ba, li nafsi, ga kaina, ban iya mallaka ma kaina ba, naf'an, wani amfani, wala darran, ko ba zan iya tunkuɗe ma kaina cuta ba. Wato dukkan waɗannan ba a hannuna suke ba. Ban iya mallakar amfanar da kaina da lafiya ba, ba zan kuma iya tunkuɗe ma kaina wato abin nan rashin lafiya ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu, da na kasance, a alamul ghaiba, na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, annabi ya ce da sai in ƙara in yawaita min alkhairi, daga alheri. Kuma da na san gaibi, wa ma masaniyar su, da babu wani mummunan abu da zai shafe ni, domin zan iya ganowa kuma zan kauce masa. In ma ana, wato ni ba ma kowa ba ne, illa nadhir, wato ni mai gargaɗi ne, wa bashirun, kuma mai albishir ga waɗanda suka yi imani. In yi gargaɗi ga waɗanda suka kafirce da azaba, mun yi bushara ga waɗanda suka yi imani.
Su ne liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani. Amarahu Allah ta'ala, Allah ya umurci manzansa a wannan guri. Da me Allah ya umurci manzansa? Mala ya ce an yufawwida al-umura ilayhi, ya ɗauki al'amura duk ya mayar da su ga Allah, ba yi da nasa. Wannan shine abin da Allah ya umurci manzansa, ka mayar da al'amura dukkan su gaba ɗaya zuwa gawa, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa an yukhbira an nafsihi, kuma annabi ya ba da labarin shi kansa mai matsayinsa. Ya iya sanin gaibi, ya iya sanin abin da zai amfane shi, ya iya gano abin da zai masa amfani. Da zai iya ganowa, da ya hana sahabban nan su je Uhudu, ai ta kashe su a wannan ranar. Wato bayan ya juyar da al'amura, Allah ya umurce shi ya juyar da al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah. Sannan kuma sai ya umurce shi da annabin ya ba da labarin kansa, ina matsayarsa da sanin amfani, ina matsayarsa da sanin abin da zai cuta. Zai iya gano wannan ko ba zai iya ba? Shine annabi ya bayyana kansa, annahu la ya'lamul ghaiba, cewa annabi ya bayyana kansa cewa fa shi ma bai san gaibi ba, al-mustaqbil, abin da zai zo a nan gaba, annabi bai san shi ba. An gane? Wala ittila'a lahu, kuma baya iya tsinkaya ya gano gaibi. Annabi ya bayyana wannan ma al'ummarsa ta san matsayinsa, ala shay'in, akan wani abu, min zalika, daga haka, illa bima atla'ahu Allahu alaihi, sai abin da Allah ya tsinkayar da annabi ya sanar da shi, shine kawai. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wani gurin, wato a cikin suratul jinni, yana cewa alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, wala yuzhiru ala ghaibihi ahada, baya bayyanar da gaibinsa akan wani mutum. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce walau kuntu alamul ghaiba, da na kasance na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita daga alheri. Qala Abdurrazzaq, malamai za su yi ta magana akan wannan. Qala Abdurrazzaq, wato Abdurrazzaq yake cewa an Thuri, daga Suri, anil Mansur, daga Mansur, an Mujahid, daga Mujahid, walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi, da na kasance na san abin da ake kira gaibi, ai da na yawaita daga alheri. Qala, ya ce law kuntu alamu mata amut, da na kasance na san yaushe zan mutu. An gane? La'amiltu amalan saliha, da na aikata aiki nagari. Wa kadhalika, ya ce haka nan rawa Ibnu Abi Najih an Mujahid an mislahu Ibnu Jurayj, wa fihi nazar, cikin wannan akwai nazar. Li'anna amala Rasul sallallahu alaihi wa sallama, domin aikin annabi sallallahu alaihi wa sallama kana dima, aikin annabi ya kasance dima, ma'ana da'imul amal ne. Kowane lokaci annabi dima, wato aikinsa dawwamamme ne, ba wani lokaci da annabi yake barin aiki. To shi yasa ya ce waccan magana da aka samo ta daga Abdurrazzaq, daga Suri, daga Mansur, daga Mujahid, na cewa da annabi ya san yaushe zai mutu da ya yawaita aiki mai aiki nagari, fihi nazar. Kamar ku gane maganar nan ba. Fihi nazar, ya ma za a kwatanta cewa kenan annabi da ya san ranar mutuwa da zai aikata aiki nagari? Ai kaga wannan magana ce wanda bata dace da manzo ba, saboda ko da yaushe manzo Allah aiki nagari yake. Magana ce wanda bata dace da shi ba. An gane? Shi yasa abin da ya tabbata ga annabi, wancan hadisin akwai matsala a kansa. Don haka abin da ya tabbata daga annabi shine, wato shi aikin annabi kana dima, ma'anar aikin annabi kullun dawwamamme ne, amalun salih. Annabi duk lokacin da kaje aiki yake na gari. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, kana idza amila amalan asbata, annabi ya kasance duk wani aiki nagartacce yakan tabbatar da shi. Fa jami'u amalihi kana ala minwalin wahid, dukkan ayyukan annabi ya kasance akan manufa guda ɗaya, ita ce aikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana kuma yin aiki ne ka annahu yanzuru ila Allah, kamar yana kallon Allah, haka annabi yake aikinsa fi jami'i ahwalihi, a dukkan halayyarsa. Allahumma illa an yakuna al-muradu an yurshida ghayrahu ila al-istidad li dhalik. Sai dai kawai annabi, wato in kaga ya zo yayi wani abu a wajen mutane, to sai dai ya aikata shi dan irshadi, dan ya shiryar da mutane su kwakwafa daga wajensa. An gane?
Walau kuntu a'lamul ghaiba, mu koma har yanzu kan da ya san abin da ake kira gaibi, ya ce da na kasance na san gaibi, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita daga alheri, ai bi ma'ana lastaksartu min almal, da na yawaita kuɗi, na kori talauci cikin al'umma. Kamar yadda dan Mas'ud ya fassara cewa ya ladina amanu kutiba alaikum aminan kutiba alaikum menene wasiya, idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zo muku, wato ku bar wasiya, in taraka khaira nil wasiya. Dan Abbas yake cewa in taraka malan, idan ya bar kuɗi to yayi wasiya. To kuma da bai bar kuɗi ba zai faɗi yadda za a binne shi aiko da wanda yake son ya masa sallah, da waye su za su masa wanka, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi. Lastaksartu min alkhairi, da na yawaita daga alheri. Abinda aka fassara a cikin ruwayar da aka ruwaito daga Dhahak, wanda ta fito daga dan Abbas, cewa akwai fassarar da aka bayar, lastaksartu min alkhairi, ai ma'anansa shine min almal, da na yawaita dukiya, da mutane sun rabu da talauci. Ko yanzu misali wani da zaka zo ka ce ayi addu'a Allah ya ba da ruwan sama, da ayi addu'a Allah ya ba da kuɗi, me za a zaba? Wani zai ce a bar ruwan sama a ba su kuɗin. Wani zai iya faɗin haka, a ba su kuɗi. Ko? To shi yasa ya fassara khaira da alheri, saboda galibin rayuwar mutane tana da alaka da kuɗi. Duk rayuwa inda ka zagaya, in masallaci kuka gina sai da kuɗi, in za a kai mutum lahira ma sai da kuɗi, ba zai tafi da kuɗi ba amma sai kuɗi sun yi aiki. Za a sa mota, za a sai likafani, za a kawo ruwan wanki, za a sai itace, duk kuɗi ne suke aiki. Ko? Ba za dai a kai shi da kuɗi ba, amma dole sai kuɗi sun shigo. Balle rayuwar ka ta yau da gobe, wanda za ka ci za ka sha, kana buƙatar kuɗi. Wanda za ka ciyar suna buƙatar kuɗi. Shi za ya ce da na yawaita muku alheri. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma cewa yayi, la'alimtu idza ishtaraitu shay'an ma arbahu fihi, da na sani na san komai, da ba zan sai komai ba sai abin da zan ci riba a cikinsa. Wato kenan da ka san, da ya san gaibi, babu wani abin da zai bashi faɗuwa, sai dai kawai abin da zai samu mai amfani a ciki. Fala abi'u shay'an illa rabihtu fihi, ba abin da zan saya sai abin da zai ba da mai riba. Wa ma masani su, kuma ya ce da wani abu mummuna bai shafe ni ba. Menene abu mummuna? Qala, ya ce wala yusibuni al-faqr, da talauci bai sami ba. Shi talauci mummunan abu ne. Masani su, talauci sau'u ne ko su'i ne, shi mummunan abu ne. Qala Ibnu Jarir, Ibnu Jarir yake cewa wa qala akharun ma'ana zalik walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da na san gaibi, la'adattu lisanati al-mujaddaba min al-muqsiba. Yace da na san gaibi, da na yi tanada, na sa mutane sun yi tanadi a shekarar da za a yi fari ba za a samu abinci ba, da sai in ce ku tanadi abinci a shekarar da aka samu ruwa. Amma duka wannan bai faru ba saboda bai san abin da zai biyo baya ba. Wannan dai yana nuna maka cewa annabi bai san tasarrufin yau da goben can ba kenan, sai Allah ne ya san tasarrufin gaibi da abin da zai sha mutum. Yace wala arabtul ghala'a, ya ce da na san tsada, da kuwa na gaya wa mutane minar rukhas, tun abu yana da sauƙi su saya. Kaga kenan duka rayuwa yadda take tafiya kenan ko. Fasta'adattu lahu min ar-rukhas, da na tanada musu sauƙi a madadin tsada. Wa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslama wa ma masani su, ya ce da wani abu mummuna bai same ni ba, menene shi? Lajtanabtu ma yakunu min ash-sharri, da na ne sanci duk abin da zai zamanto sharri ne, bana gurin, qabla an yakuna, tun kafin ya kasance. An gane? Wattaqaituhu, da na kuma tsare shi. Summa akbara annahu innama huwa nadhirun wa bashir. Sannan sai Allah ya ba da labarin cewa shi annabin nan fa mai gargaɗi ne ga waɗanda suka saba ma Allah, sa'annan kuma mai bashara ne ga waɗanda suka yi imani. Ay nadhirun min al'azabi, mai gargaɗi ne daga azaba, wa bashirun lil mu'minina, mai albishir ne ga waɗanda suke mu'minai, bil jannati, da aljanna. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar ya ce fa innama yassarnahu bi lisanika, Ai mun yassare wannan alqur'ani ne da harshen ka ya Rasulullah, litubashshira bihil muttaqina, domin kai albishir ga waɗanda suke masu tsoron Allah suna da aljanna, wa tunzira bihi qauman ludda, kuma ka gargaɗi mutanen da suka zamanto balidai, waɗanda ba su bin Allah, masu tsaurin kai, a musu gargaɗi da azaba. Na'am, sai Allah ya ce huwa allazi.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Na'am.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Na'am, falamma.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Na'am.
فتعالى الله عما يشركون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi, shine Allah wanda khalaqakum, ya halitta ku, min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya. Wa ja'ala minha zawjaha, sannan ita wannan rai din sai Allah ya sanya mata matatta, liyaskuna ilaiha, domin ya nutsu zuwa gare ta. Falamma tagashaha, lokacin da ya rufe ta, ma'ana shi ne ya sadu da ita, hamalat hamlan, sai ta ɗauki ciki ɗauka, khafifan, sassauƙa, ba ta jin komai. Famarrat bih, ta ci gaba da rayuwa da wannan ciki din. Falamma asqalat da'awa Allah, lokacin da cikin kuma yayi nauyi ya kai haifuwa, da'awa Allah rabbahuma, shi annabi Adam da matar shi sai ya zamanto cewan, wato mijin da matar sai suka zamanto suna kiran Allah ubangijinsu, la in ataitana salihan, wallahi idan ka tafiyar mana da shi salihi, lanakunanna mina shakirin, za mu kasance daga cikin masu gode maka ya Allah. Walamma atahuma salihan, lokacin da ya tafiyar musu da shi salihi, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya masa abokin tarayya, fi ma atahuma, cikin abin da Allah ya ba su. Wa ta'ala Allahu amma yushrikuna, wato Allah ya ɗaukaka ya tsarkaka daga abin da ake haɗa shi da wani. Wannan aya akwai wasu matsaloli da ake samun wasu maganganu iri daban-daban, waɗanda wani lokaci a maganganun ba su dace da annabin Allah ba, amma dai za mu ga yadda matsalar za ta ƙare. Yunabbihu ta'ala ala annahu khalaqa jami'an nas. Allah a nan yana faɗakar da mutane ne cewa ya halitta dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, annas, mutane gaba ɗayansu Allah ya halitta su min Adam alaihi salam, daga annabi Adam, asalin su kawai daga can ne. Wa annahu khalaqa min zawjatahu Hawa, sa'annan shi annabi wato Adam an halitta matarsa kuma daga jikinsa, ita ce Hawa, wato bilha, ba ha'un ba ne, Hawa. Madadin ana cewa Hawwa'u ne ko? A ba Hawwa'u ba ne, Hawa asalin sunan ke. Wa annahu khalaqa minhu zawjahu Hawa, cewa ya halitta masa matarsa Hawa. Ka je ka dubi abin nan kamus na Larabci da abin nan Munjid, me ake nufi da Hawa, ba Hawa bil ha'u ba, za ka gane ma'ananta, amma yanzu ni ba zan faɗa ba. Summa bayan haka nan intasharar nasu min huma, sai mutane suka zamanto suna yaɗuwa, suna karuwa, suna bazuwa, min huma, daga annabi Adam da kuma matar shi Hawa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin, lalle mun halitta ku daga maza, daga namiji, wa unsa, da kuma mace, waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku ɓangare ɓangare, wa qaba'il, muka mai da ku kabilu kabilu, lita'arafu, domin ku san juna.
Ubangiji ya ce inna akramakum, lalle mafi girma da karamci da ɗaukaka da daraja, inda Allahi, a gurin Allah, atqakum, shine mafi tsoron Allah a cikin ku. Wata ayar ta zo tana bayyana mana, nan ma ya nuna mana cewa min zakarin wa unsa, shine daga annabi Adam da Hawwa, domin azzakar shine Adam, wa unsa ita ce Hawa. Wata ayar Allah ya sake faɗi akan wannan dalili ne akan cewa Allah ya halicci mutane gaba ɗayansu daga Adam. Ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya kage ku, min nafsin wahida, ya halitta ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sannan Allah ya halitta daga wannan rai din sai ya halitta mata matarta daga jikinta. Suratul Nisa'i. Wa qala fi hadhihi al-ayati al-karima, a wannan aya din kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ja'ala minha zawjaha, a madadin wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta rai mace daga jikin wannan rai. A nan kuma ya ce ya sanya mace daga jikin wannan rai din, liyaskuna ilaiha, dan ya nutsu da ita. Suna da bambanci ne da khalaqa da ja'ala, ko duk ma'ana ɗaya suke bayarwa? Ai liya alifuha, liyaskuna ilaiha shine ma'anarsa liya alifaha. At-ta'lif shine karkata ta hanyar nuna ƙauna da tattaruwa a gurin da kake ƙaunar abu. Shine kamar mutum in yana da mata, to matattararsa kenan nan, ya alifuha, nan zai zo ya tattaro ya dawo, don duk inda ya tafi da buga-bugarsa nan yake dawowa, kuma yana dawowa ne ya tattaru a ƙarƙashinta don santa da yake. Ba wai an tattaro shi ne da ƙarfin tsiya da dole ba, a shi ya kawo kansa don yana so. Haka ne ko? Liya alifaha, domin ya tattaru da matar, ransa da nata su haɗu, ƙaunarsa da ƙaunarta su haɗu, soyayyarsa da soyayyarta su zama ɗaya. Wa yaskuna biha, sai ya nutsu da ita. Wannan shi yasa Allah ya kagi mace daga nan. An gane? Shi yasa nace idan ka koma kana neman bayanin Hawa, zaka iya gane ma'anar da yasa aka ambace ta da Hawa, ba Hawwa'u ba, ba da haka ake ambatanta ba. Wa yaskuna biha, ya nutsu da ita, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar: wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum, ya halitta a gare ku. Kaga nan ba annabi Adam kadai yake magana ba, lakum ku. Can kuma wa khalaqa, wa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. An gane? Nan kuma sai ce an khalaqa lakum, ya halitta a gare ku, min anfusikum, daga karan kanku, shine ya koma asali, domin matarka yanzu kai ba daga jikinka ta fito ba, amma annabi Adam matarsa daga jikinsa ta fito. Ya koma yana baka bayanin asalin yadda kuka taso. An gane? Wato azwajan, wato an khalaqa lakum, ya halitta mata, min anfusikum, daga karan kanku, shine azwajan, litaskunu ilaiha, wato lita'alifu ilaiha, saboda ku tattara ku koma gare su, shine a samu nutsuwa. Waja'ala bainakum, wato kuma sanya sai ya sanya a tsakaninku mawadda, ita ce ƙauna, wa rahama da kuma tausayi. Suratul Rum. Fala alafata baina ruhaini azamu mimma baina zawjaini. Malai ce babu wata alaka da dangantaka da tattaruwa da ƙaunar juna a tsakanin rayuka guda biyu kamar irin tattaruwar da ƙaunar da soyayyar da Allah ya haɗa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Ko kun fahimci wannan maganar? Ma'ana, in dai rai da rai ne, duk yadda wani rai ya kai wata rai ƙauna, to ƙaunar ba ta iya kaiwa kamar yadda ran namiji yake son ran matarsa ko kuma yadda matarsa take son sa. Ba a taɓa wannan ta'alifin a samu ƙauna tsakanin juna, rayuka su haɗu kamar yadda yake haɗuwa tsakanin namiji abin nan. Yanzu yadda kake son watakila wani mutum, ba mamaki yadda kake son matarka yafi yadda kake son sa. Kaga kenan har yanzu babu wata rai da ta wanda za su haɗu su yi soyayyar juna kamar yadda namiji yake son matarsa da ko kuma matarsa yadda take son sa.
In dai son na ta'alifi ne, domin ku fahimci ta'alifi, so na ta'alifi fa yana da alaƙa ne da so na soyayya da jin daɗi da sha'awa. Na fata an fahimta. Ba a samun irin wannan soyayyar a duk duniya tsakanin rayuka sai tsakanin miji da mata. Kowa ya yarda da haka? Na'am. To, waja'ala bainakum mawadda, shine ya sanya, ya ce cewa ya sanya ƙauna da tausayi juna. Wani haza ma ya ce saboda haka zakara ta'ala, wato Allah ya ambata cewa anna sahira, mai sihiri, an fahimta, rubbama tuwassilu bi kaidihi ila tafriqa. Duk son da aka sa a tsakanin miji da mata, sai kaga wani mai sihiri da kaidinsa da makircinsa da iya kafircinsa ya saka kuma kiyayya a tsakanin mace da miji. Ana samu ko? To ta nan za ka iya gane dole ma mai sihiri ya zama kafiri. Kafiri ne tantagarya, kuma ke ma kafira ce idan kika kayi aka raba tsakanin mutum da matarsa, domin babu rayukan da ake haɗa su yi soyayya kamar mace da namiji. Sannan kishiya za ta iya ɗauka ta kai sunan wata mata a raba tsakaninsu ko? Kafira ce ita ma wannan matar, shi ma bokan kafiri ne da nassin Qur'ani, ba da kiyasi ba. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Kace suna bin abin da shaidanu suke karantawa a lokacin mulkin Sulaiman. Haka ce Sulaiman bai kafirta ba, walakin na shayatin kafaru. Allah ce kafirai su ne shaidanu, su ne kafirai. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Duk mai sihiri kafiri ne, kafiri ne wannan da nassin Qur'ani da nassin hadisi. Saboda duk matar da ta je gurin mai sihiri, boka, to kafira ce. Duk wanda ya je gurin boka ya gaskata boka, kafiri ne, domin zai raba soyayyar da babu irinta a duniya, kamar yadda na gabatar yanzu. Amma duk da haka sahir sai ga tuwassilu bi kaidihi ila tafriqa, da kaidinsa da makircinsa da tanade tanade irinsa da kafirci irin nasa, yakan kawo da makircinsa har ya kai ga ya sadar da kiyayya bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin mutum da matarsa. Ko wa yata'allamuna ma yufarriqu menene bainal mar'i wa zawjihi, yana yi. Falamma tagashaha, lokacin da shi wannan miji da aka halitta kuma aka kago mata daga jikinsa, tagashaha ai wata'aha, lokacin da ya take ta, hamalat, sai ta ɗauki ciki, hamlan khafifan, ɗaukan ciki mai sauƙi. Wa zalika mala ya ce wannan wato awwal alhamli, farkon ɗaukan ciki, la tajidu almar'atu lahu alaman, mace ba ta jin radadi. Daren da aka sadu da ita ciki ya shiga, ba abin da take ji, ba ta jin alaman. Wa innama hiya nutfa, a wannan lokacin digon maniyi ne kawai. Summa al'alaqa, sannan za ta dawo jini. Summa mudgha, sannan sai ta dawo tsoka. To a nan ne fa rigimar take faruwa, kafin ta canju daga nutfa zuwa alaka zuwa mudgha. To a nan ne fa mace take ɗaukan alam, raɗaɗi da abubuwa na ɗaukan ciki. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce famarrat bihi, kana Mujahid, menene ma'anansa? Mujahid ya ce istamarrat bi hamlihi, za ta ci gaba da rayuwa da ɗaukan wannan ciki, ba abin da ya dame ta. Wa ruya anil Hasan, kuma an ruwato daga anil Hasan wa Ibrahim an-Nakha'i, daga Ibrahim an-Nakhai, wasudi yake cewa nahwahu, shi ma haka ya ambaci. Qala Maimun bin Mihran, shi ma ga abin da yake cewa an abihi istakhaffathu, wato ta ɗauke shi cikin da sauƙi, ba abin da ya dame ta. Wa qala Ayyuba sa'altu al-Hasan an qawlihi, Ayyub yake cewa na tambayi Hasan akan menene ma'anan famarrat bi, menene ma'anansa. Qala, sai Hasan din ya ce masa law kunta rajulan arabiyyan la arabta ma hiya. Kai ba balarabe ba ne, ya ce da balarabe ne kai da ka san menene famar rabbi. Yanzu kai ma baka san famar rabbi ba. Wataƙila da yawa in an ce famar rabbi bai san shi ba, saboda ba balarabe ba ne shi. Amma shi Hasan ya ce da kai balarabe ne tuntuni ma ba za ka tambaye mu ba, da ka san menene famar rabbi. Innama iya, sai ya ce mata ai ita famar rabbi, ita matar ne da ta ɗauki cikin, fastamarrat bihi, za ta ci gaba da rayuwa kamar ba ta ɗauke shi ba.
Haka take yawonta. Sabon faruwar ciki, sati 1, sati 2, me aka sani? Ba abin da aka sani, kawai yawonta take. Famarrat bihi wastabana hamluha, sai ce a ɗaya faɗin ya ce wastabana hamluha, cikin yanzu ya bayyana. An gane? Wa qala Ibnu Jurayj istamarrat bil ma qamat bihi wa qa'adat. Wa qala al-Awfi an Ibnu Abbas istamarrat bihi ahmalat, wato shine dai ta tafi da ciki kamar babu shi kamar da shi. Falamma asqalat ay sarat zatu siqalin ya bi hamliha, lokacin da ta kasance ma'abociyar nauyi da abin da ta ɗauka, wato shine kabural waladu fi batniha, wannan ɗan ya girma a cikin cikinta, to kuma an kai wani tsaye. To a wannan lokacin shi Annabi Adam da wannan matar da awallaha rabbahuma, sai suke roƙon Allah, la in ataitana salihan, in ka tafiyar mana da shi na gari, basharan sawiyan, mutum daidaitacce, an gane, lanakunanna mina shakirin, za mu zamance daga cikin masu godewa. A nan akwai darasi na musamman. Wannan darasi shine, kaji lokacin da ciki yayi nauyi, Annabi Adam da Allah roƙon Allah yake, addu'a yake. Lokacin da ita ma cikin ya mata nauyi, roƙon Allah take. Yanzu me ake yi idan ciki ya faru? Zan je na sai babu ko ba shi ba ne ake? A sai darasin gobe za mu tattauna wannan matsala in Allah ya kai mu, ma ga abin da ake in an samu ciki, wala Allah har ma da abin da ya shafi ranar haihuwa, da ya kamata a ba da nono, da menene ne, don mata da yawa ba su san yadda ake shayarwa ba. Abinda suke kawai shine in yaro yana kuka sai a jawo nono a dankara masa a baki, yana kuka har hancinsa ya toshe, ya fara feto da majina. Wasu kuma ma a rinka yi ma yaron abin nan, me ake kira dure ne ko me dure. Eh, ita kanta bata san yadda za ta yi da ruwan nonon ba, bata san ya za ta yi da nonon ba. Ita dai ta tashi kawai ta gansu a jikinta, gashi kuma ta samu haihuwa, saboda babu karatu, babu da ta wannan hanyar ake samun ɗa na gari. Waɗannan hanyoyin tana ake samu. So ga kuma mutanen ku yan boko, su kuma su in sun haifa ma kaiwa ajiya suke su tafi ofis, ko ba ka ba? Eh, dan boko kenan. Professor Umar ya ce mai hankalin hankaka. Ni dai ba ni da nake faɗa ba. Eh, kawai ina maimaitawa ne kamar yadda nake maimaita Fatiha. Tunda ai ba za a ce wanda ya kawo Fatiha ya laifi ba dan na maimaita. Eh, haka za ta ajiye yaron ta tafi tun da safe ƙarfe 7 ta fita ta bar ɗanta sabon haihuwa, ta tafi aiki. Ba ita ba sake ganin yaron, yaron ba jin ɗumin jikinta, babu wannan har ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, kai wata har 6 ba ta dawo ba. Wannan yaron ina shakuwa, ina rahama, ina tausayi, ina abin da ake son ya ɗiba daga uwarsa? Duk yayi asara. Wasu kuma zaka gama da yaron ma a hakan din ma tukunna sai a samu wani abun turawa, sai a ɗan sa shi a ciki ana tura shi joko, haka ake tafiya, wai ba za a goye shi ba. Tsabar gaye, yan gayu, yan boko, yan zamani kenan. Saboda ko kuma ta lulluɓe shi a cikin tsumma sai a zungura shi haka sama zototo, ba za a goye shi ba. Akwai hikima cikin goyo, akwai hikimomi da yawa a cikin goyo. Wata ta samu wani bororo sai ta sa yaron a gaba haka, bata goya ba. Duk da akwai hikimomi da musulunci ya ce wadda ake da buƙatar uwa ta tana da waɗannan abubuwa akan ɗan da aka samu. Amma boko da 'yan zamani an zo duka an lalata al'amura. Saboda haka sai wasu abubuwa kawai ake ta yi. Ita yanzu ta fi ƙarfin yin goyo. To tunda baki fi ƙarfin ɗaukan ciki ba, to kina da matsala. Yawa, ni dai ba ruwana da goyo. Yawa, tunda Allah ya yi ki sai kin yi haila ku dole sai kin haihu. Kuma inda za ki aure dole sai kin haihu, kuma dole ki goya. To amma dai an ki goyon, to an raba tsakanin yaron da uwar, ba a samu abin da ake da buƙata ba. In ana son yaro ya yi albarka dole sai an koya, sai an koma ga koyarwan addini. Koyarwan addini shine zai baka komai. Amma yadda ake yi yanzu kawai a fito da wancan, ki cika yaro da madarar gwangwani, ke kuma taki madarar ana ta zubarwa. Wannan shirme ne, shirme ne. Ai a wajen shayarwa ma yaro yake gadon ƙwaƙwalwa, basirar ma a nan yafi samunta.
Na'am, za mu aje anan insha Allah, sai haɗuwa ta gaba za mu ɗora insha Allah. Yanzu kan muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan ibada, da wannan majalisi, da wannan karatu da aka yi. Ubangiji ka sauƙaƙa mana al'amura. Allah ka yaye mana wannan annoba. Allah ka ɗauke ta a wannan jiha. Allah ka sanya ma wannan jihar albarka. Allah ka saukar mana da albarkarka. Allah ka karɓi ibadar mu. Allah ka ji kanmu. Allah ka yi mana rahama. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka yi ma iyayen mu rahama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.